Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Rawa. Kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ihu ya saki yana naushin iska cikin mugun jin haushin rasa wannan damar da suka yi. Da gudu Ukasha ya ƙaraso wurin tare da tashi zugar, sai dai ko da ya zo wayan ba komai. "Ina yarinyar ne, Imam?" Ya tambaya a ɗan ruɗe. "An ɗauke ta wallahi, wasu sun ɗauke ta. Ina tunanin ba Irfan ne kawai ke harin wannan yarinyar ba, akwai wasu daga gefe, domin kuwa a yadda ta fito daga inda na ganta tamkar ritsa ta ne aka yi, kuma yanzu na biyo still wasu sun ɗauke ta. Oh God, gaskiya da matsala, domin tunda Irfan ya ƙwallafa sai ranta a kansa, na san ko zai ƙarar da dukiyarsa sai ya same ta za a zauna lafiya." "Eh, haka ne, amma yanzu mu wuce kawai, a jira wani lokacin." Da hakan suka shiga motocinsu suka bar wurin. Sheikh Irsan yana zaune a kan sallaya yana karatun Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Nisa'i, yana rera karatun cikin ƙwarewa da iya ba wa kowane harafi haƙƙinsa. Wayar shi ce ta fara fidda haske, domin ya kashe mata ƙara, hakan ta yi hasken gar ta ɗauke, bai kula ta ba. Ƙara kira aka yi, nan ma bai kula ta ba. Sai da aka kira kusan sau huɗu bai yi picking ba. Hakan ya sa aka koma kiran ɗayan wayar tashi, ita ma still bai amsa ba. Kusan miss call 11 aka mishi kafin ya kai bakin aya. Ya ɗauki wayar ganin kiran ya ƙi ƙarewa, ƙarawa ya a kunne, bai ce komai ba sannan aka ce "Wa alaikumussalam." Ya karɓa sallamar da aka yi mai a wayar. "Ban ji me aka ce ba." Ya miƙe a razane yana faɗar "Subhanallah, kuna ina ne?" Daga hakan ya fice daga bedroom ɗin nashi cikin sauri ya yo harabar gidan. Imran ne ya tsaye da wasu escort ɗin shi, yana ganin Sheikh Irsan ya ƙaraso wurin ya zo da sauri yana nishi. Hannu suka yi musabaha kafin Imran ya yi magana. Sheikh Irsan ya riga shi da faɗi, "Tana ina ne, Imran?" "Ga ta nan a mota, ya Sheikh." "Buɗe min motar, Imran." Yana inda Ifunanya take kwance tamkar gawa domin ta riga da ta suma. Cikin sauri ya kawar da kanshi gefe yana faɗar "A'uzubillahi minash shaiɗanir rajim." Rai a ɓace ya dubi Imran kana ya ce, "Kidnap ɗinta kuka yi, Imran? Me yasa za ku ɗauko 'yar mutane a haka? Tukunna ma me yasa kuka ɗauko ta? Na saka ku ku ɗauko ta ne?" Ƙasa Imran ya yi da kanshi cikin girmamawa ya ce, "Allah ya huci zuciyarka, ya Sheikh, wallahi ba kidnap ɗinta muka yi ba, hasali ma cetonta muka yi." A nan ya bashi labarin haɗin da suka yi, haƙin da suka ganta har suka sanyo ta mota. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai Sheikh Irsan ke maimaitawa kafin ya nisa ya ɗauki wayar shi tare da kiran Laila. Sai da ta kusan tsinkewa tukunna ta ɗauke da muryar bacci ta ce, "Assalamu alaikum, ya Sheikh." "Laila, zo ki same ni a parking space, kuma ki zo min da kayan sakawa da hijab, kin ji?" "To ya Sheikh," ta faɗa tana ɗirawa daga kan bed ɗin cikin mamakin abin da yayansu zai yi da kayanta. "Anty Laila, ina zaki je?" Cewar Marfu'a da ta ga yayar tata za ta fita. "Kwanta Marfu'a, yanzu zan zo, ya Sheikh ke kira na." Tana gama faɗar hakan ta fice daga bedroom ɗin bayan ta ɗaukar mishi abin da ya umarce ta. "Assalamu alaikum, ya Sheikh." Gashi. "Wa alaikum salam. Shiga cikin motar nan ki saka wa yarinyar da ke ciki." "To ya Sheikh." Buɗe motar ta yi ta shiga. Tasbihi ta fara yi a gun Ubangiji talikai, domin ita kanta da take mace wannan yarinyar ba ƙaramin burge ta tayi ba. Sai dai ga dukkan alamu ba musulma ba ce. Rigar ta zura mata da ƙyar don ma ta kasance abaya ba ta da wahalar sakawa, kana ta saka mata hijab. "Na sanya mata, ya Sheikh." "Okay, kira Marfu'a ta taya ki ku kai ta bedroom ɗinku, zuwa safe zan zo, kin ji?" "To ya Sheikh." Daga hakan ta koma jikin gidan ta kira Marfu'a, suka kama Ifunanya da ƙyar suka saka ta cikin gidan don ma bata da wani nauyi, kawai don suna mata ne kuma yara. Tunda Laila kaɗan za ta girmi Ifunanya saboda ba za ta wuce 20 ba, Marfu'a kuwa bakinta 15. Hakan suka kai ta ɗakin su suka kwantar da ita akan bed ba tare da wata hantara ba ko ƙyanƙyami. Ajiyar zuciya Sheikh Irsan ya sauke kafin ya yi wa su Imran godiya ya nufi part ɗin shi, zuciya full tunani kala-kala akan yarinyar. Su Zuzu fitowa suka yi cike da takaicin rashin samun nasara akan Ifunanya suka koma ɗakin su da suke sauka a gidan. Suna shiga suka samu Oga Ibro na jiran su. Kati ya bata domin sun riga da sun saɓa da irin wannan. Ifunanya ce kawai ke bashi matsala. "Alhajin da ke buƙatar ki ya ce ki same shi." "Okay" kawai ta ce tare da juyawa. Ta ga Uware ta ce, "Dear, zan je na ji da shi na dawo, ko za ki mu je tare?" "Yeah, zan je domin ni ma a matse nake. Wannan yarinyar ta gama da mu." Ki bar ta kawai, za mu haɗu ai. Daga hakan duk suka fice zuwa hotel ɗin da Alhaji Mande ke jiranta. Ko da suka je ba su wani wahala ba.
Tunda ya ba su namban ɗakin. Knocking suka yi, ya zo ya buɗe musu, duk da kasancewar ganin su su biyu ne bai damu ba, illa washe baki da yayi yana faɗar, "Wow, har two babies, gaskiya zan ji daɗi sosai." Murmushi duk suka yi amma ba wadda ta ce komai. Ƙarasa shiga cikin room ɗin suka yi cikin zuƙuwa. Zuzu ta riƙo Hajiyar shi domin ta ji yanayin girmanta. Ɗan yatsuna fuska ta yi domin ba laifi tana da ɗan girma, sai dai ba yadda suke so ba. "Wash baby, kin ji ta a tsaye ko? Ku kaɗai take jira." Ba su ce mai komai ba suka shiga tuɓe kayan shi. Ai Alhaji Mande na yin arba da manyan nonuwa ya yi wani kuka kura. Ya rarami nonuwan Zuzu yana murza su tare da saka ɗaya a bakin shi yana tsotsa. "Wash Alhaji, ka sha sosai. Fuhu daɗi. Ta sha bura wallahi, ƙara sha min 'yan mata. Da daɗi sosai," ya faɗa a birkice jin Uware ta saki jelar shi a baki. Ai kuwa ta ɗage tana shan buran daga nan tsaye. Shi kuwa yana shan nonon Zuzu yana murza ɗaya. Ita kuwa Zuzu tana murza mishi nipples ɗin shi sosai ya birkice yana musu ihu domin ba da wasu Uware ke tsotse shi ba. Ganin zai iya kawowa ya faɗa musu aiki ne yasa suka ja shi zuwa kan bed, kwantar da shi suka yi suka ware ƙafafuwan shi domin sun gane baya ɗaukar dogon romance. Hakan yasa Uware hawa kan shi ta saita jelar shi a cikin jikinta. Daɗi, ta faɗa tana fara up and down akan shi. Zuzu na murza 'yar tsakarta kuma tana tsalle akan Alhaji Mande. Ai ko duk ta gigice. Zuzu murza ta sosai, "Wayyo daɗi. Murza min ita wash." Shi ma Alhaji Mande ihu yake yin yadda buran shi ke nutso a cikin ƙorama. A gigice ya zura hannun shi cikin gindin Zuzu yana zura yatsar shi cikin ya ce, "Wayyo duri daɗi. ‘Yan mata gidan daɗi, tsoho da yaro, wayyo bura ta ɗebo daɗi." A zabure Zuzu ta miƙe tare da raɓa ƙafafunta biyu daidai kanshi ta ɗora mai gindinta a baki. Ai ko ya saka hannu bibbiyu ya tale ƙofar gindin tare da tura harshensa a ciki yana cinta da harshen yana tsotsewa. Ita kuwa Uware tana cin shi da kanta. Gabaki ɗaya duk sun ruɗe hotel ɗin da ihun da suke yi suna ƙwaƙular junansu cikin mugun jin daɗi yadda suke yi ɗin har suka kawo dukkansu. Ba ƙaramin daɗin kasancewa da su Alhaji Mande ya ji ba. Hakan ya sa ya cika musu jakarsu da manyan kuɗaɗe. Ba shi ya bar hotel ɗin ba sai wuraren ƙarfe 3 na dare ya nufi gidan shi. Su kuwa ya bar su nan su kwana, washe gari su koma gabansu. Ko da ya je gida, cewa matar shi yayi wasu kaya ne suka saukar mishi yau da daddare, shi yasa yayi dare. Bata ce mishi komai ba illa taɓa bakinta da tayi ta juya tana mitar ya tada ta tana baccinta. Ni ko nace bacci asara, mijinki na can yana holewa amma ke jaka ko a jikinki. Hajiya Sulfa tana komawa gida ta kalli PA ɗinta ta ce, "Mu'az, ina buƙatar yarinyar nan ko ta halin yaya a kawo min ita ba tare da an bari wa'incan kaɗangarun barikin sun raɓe ta ba, domin bana son ƙazanta, kar a bari kowanne namiji ya raɓe ta domin ita ɗin mallaki na ce, ta zama ɗaya daga cikin kadarata. Wannan shine umarni na." "An gama ranki shi daɗe." "Good Mu'az, kana ina? Buƙatar zafafan 'yan mata huɗu masu kyau da tsarin halittarta da ingarman namiji ɗaya zuwa safe na gansu a parlour na. Idan kuma ba a samu ba namiji ba, ka shirya zama madadin shi. Ina so a ci ni har sai na manta inda nake." "An gama ranki shi daɗe, yadda kika ce hakan za a yi." Bata jira cewar shi ba ta haura zuwa bedroom ɗinta. Ana ta kira ma'aikatanta suka zo domin yi mata wanka da shirin kwanciya. Sai da suka gama ƙwaƙule ta tas tana ta shiga bacci da mace biyu maƙale a jikinta da tunanin wasu kamar 'yan mata Mu'az zai kawo mata gobe, domin dai bata ƙoshi ba da wannan tunanin har bacci yayi awon gaba da ita. Allah ya shirya mana zuri'a. Washe gari bayan sallar asuba ne suka ga Ifunanya na motsi tana kuka ƙasa-ƙasa tamkar bata cikin hayyacinta. Sai juyi take akan bed ɗin tana kuka. Miƙewa suka yi dukkansu suka yi kanta suna mata magana amma ko kallon su bata yi ba. Wannan abin yayi mugun ɗaga masa hankali domin kukan da ta yi yayi yawa. Cikin sauri Laila ta fice zuwa part ɗin Sheikh Irsan domin ta sanar da shi abin da ke faruwa. Tana fita Marfu'a ta fito domin ta gaya wa ummanta, sai dai tana fitowa ta ci karo da Hajiyar Sama. "Ke auta, lafiya kike firgice haka?" "Hajiya, wallahi wata anti ce ya Sheikh Irsan ya kawo ɗakin mu jiya tana bacci, shine fa yanzu ta farka tana ta kuka, zo mu je ki ga," ta faɗa tana kama hannun Hajiya. Cikin mugun mamaki Hajiyar Sama ta bi bayan yarinyar tana tunanin wacece yarinyar Sheikh Irsan kuma ya kawo. Suna shiga ta ganta kwance sai rigar kukan take yi kuma tana wasu zantuttuka na yarenta wanda baka jin abin da take faɗa. Eh, arniya ko inyamura, domin wallahi wannan inyamura ce. Wato abin nashi har ya kai hakan ba mu sani ba. Yana fakewa da addini.
Amma yana cin dunduniyar addinin? Yanzu in ban da lalacewa irin ta Larabawan farko me Irsan zai yi da Inyamura fi sabilillahi, wanda ake biya da zaƙeƙiyar yarinya kamar Mufida yana gudu, shine yanzu zai kawo mana wannan arniyar? To haɗa ni wallahi sai ta bar gidan nan, ta faɗa tana janyo ƙafar Ifunanya za ta kifar da ita ƙasa. No Hajiya, kar ki fara hakan, ya faɗa cikin muryar shi mai ɗauke da kamala da kwarjini wadda kai baka isa ka ce akwai abin da ke damun shi ba. Nan kuwa duk abin da Hajiyar Sama ke faɗa akan kunnen shi ne. Laila sai zaro ido take yi tana jin haushin hali irin na mahaifiyarta. Wani mugun kallo ta watsa mishi duk da ta tsorata da ganin shi wurin kafin ta ce, to wallahi ta bar gidan nan domin ba za ta zauna ta ɓata mana tarbiyyar yara ba yadda za a mazauna da arniya cikin gida, ta faɗa cikin isa. Lumshe lulu eyes ɗin shi yayi.
Ya shafa kwantacciyar sumar fuskar shi kana ya dube ta ya ce, gidan ubana ne Hajiya, zan iya ajiye duk wanda nake so a jikin shi. Daga hakan ya zaro wayar shi aljihu ya shiga kiran wata number. Ana ɗagawa ya ce, wa alaikumussalam, ka shigo da shi, ina bedroom ɗin su Laila. Daga hakan ya yanke wayar. Bambami Hajiya Sama ta ɗauka kana ta fice daga ɗakin tana ƙara jaddada cewar Ifunanya ba za ta zauna a gidan ba. Don Allah ya Sheikh ka yi haƙuri da halin Hajiya don Allah. Shiru ta yi ganin wani kallo da ya watsa mata kafin ta ji ya ce, tsakanin uwa da ɗa har sai an ba shi haƙuri idan uwa ta yi hukunci. Shiru ta yi bata ce komai ba kafin ya ƙara yin magana. Imran ya zo shi da wani likita. Hanya suka ba shi ya duba ta kana ya ɗibi jikinta kafin ya ɗago yana duban Sheikh Irsan ya ce, ba ta cikin hayyacinta ne, zan je na yi mata test mu ga abin da ya haddasa mata hakan. Sai dai fa a kalamanta na ji tana faɗar kamar wai an kashe iyayenta, an zalunce ta. Ido suka waro a tare daga Sheikh Irsan har Imran domin doctor ɗin Igbo ne kuma da Igbo take surutun. Subhanallah, please doctor, saurara mana abin da take faɗa please, maybe abin da ya shafi rayuwarta ne. Take faɗa a cikin rashin hayyaci. Cewar Imran. Okay, ya faɗa kana ya maida hankalin shi gare ta. Duk abin da ya faɗa yana gaya musu da wanda ke da amfani da kuma na shirme. Sai dai a kalamanta ukun sun ɗaga masa hankali su duka, musamman Sheikh Irsan. Cewa an kashe iyayenta maybe gaskiya ne domin shine abin da ta fi nanatawa, kuma ana bibiyar rayuwarta maza da mata kowa kawo mata hari yake yi. A cikin sambatun nata take tambayar me ta aikata musu suke son ɓata mata rayuwa don kawai tana 'yar rawar solo. Ƙanƙama na ƙarshe ta ce ba za ta taɓa ba da dama
a ɓata mata rayuwa ba. Da hakan ta faru ta ƙarshe kanta kowa ya huta. Hakan take ta zantuttuka babu kan gado. Dukkansu numfashi suke sauke kafin Sheikh Irsan ya ce, ya isa doctor, wannan ma ya wadatar, je ki zuwa aikinka. Miƙewa doctor ya yi suka fice shi da Imran. Kujera ya samu ya zauna yana jiran dawowar doctor. Kusan minti 30 sai gashi ya dawo da allurai da kuma drip. Yallaɓai, a binciken cikin da muka yi an yi amfani ne da wata powder mai ƙarfin gaske. An yi amfani da wani powder mai ƙarfin gaske wurin tada sha'awa. Shi ne aka yi mata amfani da shi domin a samu nasara a kanta. To kuma ko da aka yi hakan, ita kanta hakan jininta yake, shi ya sa abin ya yi mata ƙarfi hakan tunda ba a samu yadda ake so ba. To kuma alhalin yanzu wallahi babu magani ko allurar da za ta raba ta da wannan condition cikin sauƙi, sai an ɗauki watanni in dai ba namiji ya kwanta da ita ba. Mafi sauƙi a nan yallaɓai a samu wani ya rage mata nan ɗin. Bai ƙarasa abin da ya so ya faɗa ba yana zaro ido ganin wani mugun kallo da Sheikh Irsan ya ɗago yana mai. Sorry sir, a yi haƙuri please. It's okay, za ka iya tafiya. Zan yi mata allura ne yallaɓai. No, a buƙatar hakan, ka je kawai, ya faɗa yana zaro wayar shi. Miƙewa doctor ɗin ya fice daga bedroom ɗin shi zuwa Sheikh ya shigo kiran layin ƙasar Jordan.
Ɗagawa aka yi da sallama, shi ma ya amsa sallamar cikin harshen Larabci ya gaisa da mahaifin shi. Bayan sun gaisa ne ya ce, Abi na zan yi aure yau, ya faɗa cikin harshen Larabci. Da mamaki Muhammad Taj ke kallon screen ɗin wayar kafin ya koma maidawa a kunnen shi ya ce, Irsan, da gaske kake wannan zancen ko wasa? Da gaske nake yi Abi. Ikon Allah, to kai da Falsat ke jira ka dawo ku yi aure shine zaka ce zaka yi aure yanzu? Tukunna ka san ba za ka aure ta ba kai mata alƙawari. Alƙawari kuma Abi? Ni ban ma san da zancen auren Falsat ba balle har na yi mata alƙawari Abi. A daina wannan zancen, ka saurare ni please. Ok, ina jin ka, wace ce za ka aura? Ya kau da wancan zancen domin ya san Sheikh Irsan baya taɓa gaya masa abin da yake ƙarya domin yana da taka tsantsan ga iyakokin Allah. Ahlul Kitab, Abi ya faɗa cikin ƙwarin gwiwa. A razane Muhammad Taj ya miƙe tsaye yana faɗar, Ahlul Kitab fa ka ce Irsan, kana da hankali kuwa? Eh Abi, ko
Haramun ne? Ya tambaye shi domin kafa hujja. Ajiyar zuciya Abi ya sauke kana ya ce, "A'a, ba haramun ba ne, amma me yasa za ka yi hakan, Irsan?" "Tausayi take bani Abi, sau ɗaya na haɗu da ita, sai kuma jiya na biyu, amma duk a lokacin da za mu haɗu a cikin haɗari nake ganin ta." A nan ya ba wa Abi labarin komai da aka gaya masa akan Ifunanya da kuma yadda suka yi da Doctor. Yanzu sosai jikin Muhammad Taj ya yi sanyi, cikin tausayawa ya ce, "Shi kenan Sheikh ɗina, ba komai, na amince ka aure ta, Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi." "Amin Abi, amma kai nake so ka ɗaura auren, ka zamo waliyinta, Papu ya karɓan min auren. A yi yanzu please, ni kuwa zan bata sadakinta idan an ɗaura." "Shikenan, za a yi hakan, amma ka fara bata sadakin tukunna." "Inna lillahi Abi, bata hayyacinta fa, ta ya zan bata? Au, bara na taɓa yanzu na tuna," ya faɗa yana ƙoƙarin cire zoben gold ɗin da ke ƙaramin yatsar shi ya saka mata a yatsarta ta kusa da manuniya. "Na bata Abi." "To shikenan, zan kira idan an ɗaura, amma yaya sunanta?" "Ifunanya suka ce." "To shikenan." Daga hakan suka yi sallama. Shiru yayi ya zuba mata ido kawai yana kallon ta yadda take ta muƙurƙusu cikin wahala. Ɗauke kanshi yayi daga kallonta yana tasbihi kamar yadda ya saba. Bayan awa ɗaya da yin waya da Abi, sai ga ya kira ya ce, "Buɗe datar ka kaga na tura ma ɗaurin auren, domin an riga da an ɗaura, yanzu wannan yarinyar ta zama
Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Rawa kashi na 8.